Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu insha Allahu za ta kawo muku zazzafan muƙabalan da ta kasance a tsakanin Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala. Wannan muƙabalar ƙarshe a tsakaninsu aka gudanar da wannan muƙabalar, wanda kowa da irin fahimtar tasa da ta zo da ita akan wata fahimta da suke da kowannensu yake kai. Wa'annan wa'anda suka tattauna muƙabalar nan almajiran Sheikh Sa'idu Mai Kwano ne da kuma almajiran Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, wa'anda kowa ya san dukkaninsu Salafawa ne, Wahabiyawa, 'yan Izala. Inda a ƙarshe bayan an ci gaba da tattaunawan nan, bayan an ci gaba da tattaunawa, rikici ya ci gaba da ɓarke a tsakaninsu, wanda da ƙyar aka samu aka shawo kan wannan rikici, wanda daga baya kuma aka zo aka ci gaba da muƙabala. A ƙarshe muƙabala ta ƙara tashi da rikici, wanda a cikin muƙabalar za ku ji yacce suke sukan junansu. Wani ɓangare yana cewa wani ɓangare suna kan fahimtar Boko Haram ne, wannan fahimtar irin ta Boko Haram ne. Wasu kuma daga cikin ɓangaren suna sukar junansu da cewa ai suna haɗa kai da Yahudawa, inda su ne ɓangaren su suka haɗa kai da Saudiyya ta da ta kai ga da haɗa kan da Saudiyya ta yi da Amerika ta kai ga an kifar da mulkin Saddam Hussein. Wannan abun ba daidai ba ne, haramun ne. Haka dai suka ci gaba da tattaunawa, ƙarshe dai ta tashi musu baran-baran a junansu suka yi wannan rikici. Insha Allahu yanzu dai kada mu cika ku da surutu, za mu sa muku muƙabalar nan ku ji yacce abin ya kasance insha Allahu. Kafin nan, ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV ne, su dore su danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan su danna mana like, sannan a yi sharing ɗin wannan karatu don al'umma su ji su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
A ya ba, ai kunna shi za ku ko ku ƙara mu.
Yanzu ai wato
Ina zuwa, ina zuwa, minti ɗaya.
Yawwa, ya sa.
Kuma ba na yi
Wancan ƙafa. Za a iya ɗaga ta ba ta.
Ɗaga ta kaɗan, ta karkace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu bayan mun je sallah mun dawo sallan magriba, insha Allah yanzu za a ɗora cikin wannan tattaunawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu gaskiya, ya ba mu ikon kuma ɗaukar ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana da ya tsaya Malam Abdulrazak, insha Allah yanzu Malam Baffa shine zai ɗora da magana insha Allah.
To alhamdulillah, a ba ni takardar nan, ba ni takardar Nura Musa. Ba ni takardar Nura Musa. To ƴan uwa musulmi, kama yanda aka riga aka gabatar cewa wannan munazara shi a Uba Musa ya zo zai kare wannan takardar da Nura Musa ya rubuta. Kuma na lasafto masa gurabe har guda takwas ko gurabe har guda bakwai ko guda ɗaya, babu wanda ya bani amsa a kansu. Abin da nake buƙata shine ya shiga cikin littattafan Sheikh Rabi. Na ce in ba shi da su, nan muna da su a Markaz Ibn Taymiyyah, za mu ara masa littafin ya buɗo mana wurin, sannan muka yalwata masa. Ba dole sai lafazin da aka jingina wa Sheikh Rabi ɗin ba. In ya iya karanto maganar da ma'anarta ta dace da ma'anar wannan, mun yadda mun karɓa.
Ina ba da muna fahimta. Mun nuna masa waɗannan maganganun, ya ce hadamu biya kasiran minal masail allati a'taha ash-shar' ahamiyatan baligha. Muka ce ba da misalan guda uku, babu labari, bai iya faɗa ba. Hadamu biya al'amra bil ma'ruf wa nahyi anil munkar daga littafin Shakrabi, bai iya faɗa ba. Haka kawai ya taso zai kare Nura Musa. Yace hadamu qadiyatal wala wal bara, bai nuna wurin ba. Walu zalimin wat tawagit alladhina awjaba Allahu bughdahum daga littafin Shakrabi, bai iya buɗuwa ba. Al'umma sun yi shaida, sun gani. To ya ɗan yi ‘'yan kame-kame waɗanda ya ɗan kakkawo, ya ce ai ga hadisi nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ko hadisin ya ce yana cikin Muslim kuma a cikin Bukhari da sauransu. Ya ce ya kawo ka hadisi man jahada faman jahada bi lisanihi fa huwa mu'min. Ya kawo wani hadisi na Ummi Salama, faman ankara faqad bari'a, faman ankara faqad salima, wa man sakata faqad salima, man ankara faqad salima, wa man walakin marad. Hadisin Ummi Salama da na rubuta ana ya kawo cewa tsoron shugaba ne. To waɗannan hadisan duka, ya kawo hadisin wato Abu Sa'idin al-Khudri cewa yayi wa Marwan ibn al-Hakam inkari a farfajiyar filin Idi, wacce take nuna cewa wannan shine dalilin malaman saroriya su dinga magana kan shugabanni akan mimbari. To yanzu zan nuna wa shi wannan bawan Allah da zai kare Nura Musa da sauran malaman saroriya cewa abin da suke faɗa na wannan hadisi ƙarya suke, ba su karanta shi a wani littafi na malami mai sharhi ba. Yanzu ga Ibnu Hajar, za mu shiga cikin Fathul Bari na Ibnu Hajar, za mu tabbatar muku da cewa wallahi, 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 summa tallahi, wannan maganar ba ita ce fahimtar hadisin ba, kuma hadisin bai nuna haka ba. Hadisin Abi Sa'idin al-Khudri babu al-inkarul alani a cikinsa. Ina ba da muna fahimta. Zan karanta muku wannan daga maganar Ibnu Hajar. Babu wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kawo wannan magana daga wajensa. Bari yanzu wannan nuskar da take hannuna shine Ad-Darul Alamiyya. Idan ka buɗe shafi na 268, ga maganar Ibnu Hajar. Shafi na 268, ga sharhin da Ibnu Hajar yayi wa wannan hadisi. Ga sharhin da Ibnu Hajar yayi wa wannan hadisi anan. Ga sharhin da Ibnu Hajar yayi wa wannan hadisi. Ƴan uwa musulmi, Ibnu Hajar da ya zo sai ya ce wannan hadisin ya zo ta hanyoyi guda biyu. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri ya zo ta hanyoyi guda biyu. Akwai ruwaya ta Iyad ibn Abdullah ibn Abi Sarh, sannan kuma akwai ruwaya da ta zo daga Al-A'mash, shi kuma daga Ismail ibn Raja, Ar-Raja abihi kenan, an Abi Sa'id al-Khudri, wato tariqani. To sai Ibn Hajar ya ce wancan lafazi wanda ya zo ta hanyar Raja, wato ruwayar A'mash an Ismail ibn Raja an abihi an Abi Sa'id al-Khudri, wannan isnadin da yake cikin Musnad, wannan ruwaya tana cikin Musnad da Sunan Abi Dawud da Tirmizi da Nasa'i, kamar yadda nan Ibn Hajar ya takhrijinta. Zamu zo kan wannan, kamar yadda Ibn Hajar ya takhrijinta, tana cikin Sunan Abi Dawud wa Ibn Majah wa Abu Dawud wa Musnad al-Imam Ahmad wa Sahih Muslim. Ruwayar A'mash kenan har zuwa Abi Sa'id al-Khudri. Ita lafazinta, Abu Sa'id al-Khudri ya ce faqama rajulun faqala as-salata qabla al-khutbah. Wani mutum ne kawai daga cikin waɗanda suka zo sallar Idi ya tashi yayi magana da Marwan a gaban al'umma ala ru'usil ashhad, kamar yadda Ibn Hajar ya fahimta. Sannan ya ce amma shi Abu Sa'id al-Khudri ba a wannan lokacin bane, wata kissar ce daban wacce Bukhari ya rawaito, ruwayar wato Iyad ibn Abdullah ibn Abi Sarh an Abi Sa'id al-Khudri. Ita wannan wata kissa ce mai zaman kanta, ba ita ce waccan ta cikin Muslim ba. Ita Abu Sa'id al-Khudri yayi inkari ga Marwan a keɓance ne, bai bari mutane sun sani ba, kuma babu wanda ya ji shi. Wa ya faɗi wannan magana? Ibn Hajar ne. Gashi mujalladi na 3, Fathul Bari, gashi zan karanto yanzu, ba kawai faɗa nake ba. Shafi na 268, shafi na 268. Ibn Hajar da yazo yana so ya tabbatar cewa kissoshin guda biyu ne, waccan ta faqama ilaihi rajulun da kuma wacce aka ce Abu Sa'id al-Khudri yayi magana da Marwan, daban-daban ne. To yana zuwa yana bayanin cewa akwai bambanci, sai yake cewa wa yadullu ala taghayuri aidan Anna inkara Abi Sa'idin waqa'a bainahu wa bainahu. Yace abin da zai nuna cewa kissoshin daban-daban ne, shi Abi Sa'idin da yayi wa Marwan inkari yayi ne, inji wa? Inji Ibn Hajar. Shi ma dan madakhila ne, shi ma dan madkhaliya ne. Malam, ka rubuta, zaka ban amsa. Sai ya ce faqama ala taghayur aidan anna al-inkara ala Abi Sa'id al-Khudri, da Allah suwaye suke magana a waje, anna al-inkara ala Abi Sa'id al-Khudri waqa'a bainahu wa bainahu. Inkarin da Abi Sa'id al-Khudri yayi ne bainahu wa bainahu, tsakaninsa da Marwan, bai yi alanan ba, inji wa? Inji Ibn Hajar. Cikin ina? Fathul Bari. Shi yasa na ce maka ka nemo wakilcin Dr. Sani. Hikima ta kenan, hikima ta kenan. Shi yasa nace a nemo wani malamin saroriya ya ce ya yadda Uba Musa ya wakilce shi. Ina ba da muna fahimta. Shi yasa na faɗi wannan magana, shi yasa na faɗi wannan magana, domin na san zan jiƙa ma aikin da ba za ka iya abin nan ba. Ina ba ta ka fahimce ni. Sai ya ce wa inkaral akhar waqa'a ala ru'usin nas. Shi kuma wace ruwaya ta Muslim da Abi Dawud da Tirmizi da Abi Dawud da Ibn Majah, wato isnadin abin nan kenan, Isma'il ibn Raja an abihi an Abi Sa'id al-Khudri, ruwayar A'mash kenan, ita ce mutumin yayi alanan. Amma Abu Sa'id al-Khudri, inji Ibn Hajar, bai yi wa wato Marwan inkari alanan ba a gaban mutane. Ina ba ka fahimce ni. Shi yasa na gaya maka duk malaman nan naku su sun san abin da yake gudana, kuma sun san cewa ba za fa su iya tunkarar wannan tattaunawa kuma su ba ta haƙƙinta ba, domin sun san ba shi ne abin da yake cikin littattafan Ahlus Sunna ba. Wannan kenan game da wannan magana. Gashi nan Ibnu Hajar ya ce abin nan bai masa inkari ba. Yanzu hadisan da ka ƙara ɗin nan cewa Abu Sa'id al-Khudri bai yi inkari alanan ba, hadisan da ka ƙara marra aminkum munkaran, to ai shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri din, shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri din, marra aminkum munkaran. Kaji amsar sa. Wace hadisin kuma, faman jahadahu bi lisanihi fa huwa mu'min, faman jahadahu bi lisanihi fa huwa mu'min. To kaga jihadin shugaba da harshe kaga ibada ce, tunda an ce fa huwa mu'min. Sai ka tambayi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da hadiyus salaf fi mujahadatil hukam bil lisan. Ka gane? Sai ka tambaya ka ce to ya ake mujahadar shugabanni da harshe akan mimbari, a kasuwa, a gaban mutane, a zagi shugaba? Muna kira ga gwamnati, muna kira ga 'yan majalisa, ko kuma za a zaburar da samari su yanko kan duk wanda yake wa musulunci zagon ƙasa? Kaga ba haka ake yi ba, ko ba haka ba? Wannan man za ku kare wannan wani abu ne daban, amma dai yanzu mu tsaya kan takardar Musa ɗin, Nura Musa. Yace wa man ankara faqad bari'a, hadisin Ummi Salama. Faman ankara faqad bari'a, al inkara shar'i, inkarin da shari'a ta zo da shi shine wanda sahabbai suke kai, an yakuna sirran bainaka wa bainahu, kamar yadda Usama ibn Zaid ya faɗa. Yana cikin Bukhari da Muslim fa. Usama ibn Zaid, mutane suka ce baka wa Usman ibn Affan magana. Yace yanzu in zan masa magana sai na zo na gaya muku, ko in zo in yi a gaban mutane ya zama ni ne na fara buɗe wannan ƙofa ta sharri ta yin inkari ga shugaba musulmi a gaban al'umma, in ji Usama ibn Zaid. Ka rubuta ko zaka iya bada amsa akan wannan. Na san ba za ka iya ba, shi yasa na dai ta tausaya ma fa a farko. Na ce ka nemo wato wakilcin waɗannan mutane, su za su tausaya su ga cewa ba za ka iya ba, su za su mai da kai haka na so ka yi. Yace duk da wato kuna ji, sai ƙara wata magana, ya ce wai Usaimin ya ce masu intisabi zuwa ga salafiya amma ba da haƙƙi ba, masu intisabi zuwa ga salafiya ba bisa ga gaskiya ba, ko su wata ƙungiya su kira ta salafiya. To wa ya gaya maka mu ƙungiya ce muka kira ta salafiya? Ai abin da zaka yi kana so ka tabbatar mana ƙungiya ce aka kira ta salafiya, ga littattafan Shakrawe za mu ara maka, Uba Musa, ka fito mana da abubuwan da muka gina a kansu waɗanda babu su a littattafan magabata, daga aljihun Shakrawe suka fito. In ka kawo waɗannan abubuwa, ka tabbatar mu ƙungiya ce. Ina ba da muna fahimta. Shikenan fa aikinka, shikenan fa abin da aka ɗora ma mai sauƙi. Da haka duk abubuwan da na tambaye ka baka iya karanto min su ba, amma ba yanzu barin ƙara ji dama wasu mutane sun yi shaida cewa duk abu lokaci yayi, lokaci yayi. To shikenan, yanzu gashi ka bani amsa kan waɗancan tsofaffin, sai yanzu in ƙaro ma wasu. Duk ga su nan, wannan takarda shafi 16.
A'udhu billahi, bismillah. A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi man wala. To da farko dai, a mintuna na farko da nayi da na biyu, na tattauna abubuwa da yawa, Malam Bafa bai iya biyowa ta kai ko ɗaya ba. Yana ta maganan wasu.
Abu na biyu, Malam Baffa yana ta kawo abubuwa, yana cewa sai an kawo masa a littafin Sheikh Rabi. So abin da ya kamata ka yi, cewa za ka yi nan Malam Nura Musa ya ce Sheikh Rabi ya ce kaza a littafinsa kaza, saboda haka buɗe mun gurin. Idan na ƙi buɗewa yau, malam yawa Sheikh Rabi ƙarya. Amma yana magana akan manhajinku na madakhila, ba wai cewa Sheikh Rabi ya ce kaza ba. Manhajinku na madakhila ake magana. Sai ka ce a wannan mu ba manhajinmu ba ne, mu ƙarya aka yi mana, ba ma yin haka. Abu na uku, ka ce hadisin Abi Sa'id al-Khudri ba mu fahimce shi ba, ba mu karance shi a gaban malamai ba. To kai da ka karance shi a gaban malamai, nassin hadisin zaka karanta, sai ka ce a'a, abin da muka faɗa ba haka ba ne, ga yanda hadisin yake. Nassin hadisin, malam ka buɗe Fathul Bari, ka buɗe nassin hadisin.
Ai ya ce da littafi zai iya ara mana, zai iya.
To san samu a bani shi in karanta Fathul Bari da ka karanta yanzu, bayanin Ibn Hajar, a buɗe mun za a yi abin da Ibn Hajar ka karanta yanzu. Saboda ita ce maganar da kai yanzu, wadda ita ce zan tauna, ita ce zan tauna a kanta. Ba matsala, ba matsala wannan. To wannan hadisin da ka kawo, Malam Bafa, ai ba wancan hadisin da muka yi magana ba ne. Babul khuruj ila al-musalla bi ghairi minbarin. Ai ba wancan hadisin ba ne.
Ana cewa ba wancan.
Ba wancan hadisin ba ne.
Damar in za ka yi mai tambaya.
Ba wancan hadisin ba ne. Wancan hadisin zaka kawo, wancan hadisin zaka kawo ka buɗe ka ce ga sharhin sa a cikin Ibn Hajar. Ni kuma yanzu zan kawo maka sharhin da Nawawi yawa hadisin, dan sai kai muqarana cewa hadisin yana cikin Muslim, ga sharhin Nawawi zan karanta. Ibn Hajar ba hadisin ya kawo ba. A Bukhari ba hadisin ya kawo ba, Ibn Hajar ba akan sa yi magana ba. Sharhin Nawawi ya ce awwal man bada'a bil khutbati yawm al-eid qabla salat Marwan. Sai ce qala al-qadi Iyad rahimahullahu ta'ala ikhtalafa fi hadha fa waqa huna ma narahu wa qila awwal man bada'a bil khutbati qabla salat Usman radiyallahu anhu wa qila Umar bin al-Khattab lamma ra'a an-nas yazhabuna inda tamam as-salah wa la yantaziruna al-khutbah. Sai ce wa qila bal liyadruka salat man ta'akhkhara wa man ba'da manzilihi wa qila awwalu man fa'alahu Muawiya wa qila man fa'alahu Ibn Zubayr radiyallahu anhu. Sai ce wallazi sabata annabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali radiyallahu anhu taqdimu salat wa alayhi jama'atu fuqaha al-amsar wa qad adaw ba'dhum ijma'an. Sai ce ya'ni wallahi wallahu a'lam ba'd al-khilaf, ba'd al-khilaf. Sai ce aw lam yaltafit ila khilaf Bani Umayyah ba'da ijma'i al-khulafa'i was sadr al-awwal fi qawli ba'da hadha. Sai ce maganar Abu Sa'id al-Khudri da wancan bawa Allah ya ta inkari, sai ce amma haza faqad qada ma alaihi. Sai ce yana a gaban sa aka yi kuma ya karfafe shi, bai ce yayi ba daidai ba. Ta amma haza faqad qada ma alaihi, ma'ana wannan bawan Allah da iyo Marwan gyara ya ce a'a, huɗu ba za ka fara kafin sallah. Sai ce amma haza faqad qada ma alaihi, amma wannan ya sauke nauyin da yake kansa, ya sauke haƙƙin da yake kansa, inji Abu Sa'id al-Khudri. Sai shi al-Imam an-Nawawi yake cewa dalilun ala istiqrar sunnati indahum ala khilafi ma fa'alahu Marwan, inji al-Imam an-Nawawi. Wa bayyanahu aidan ihtijajihi bi qawli sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ra'a minkum munkaran. Wannan Marwan ne ya kawo wannan magana, kawo wannan hadisin dan ya istiqrarin wancan abin da wancan bawan Allah ya ce war Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadi, inji Abu Sa'id al-Khudri. Yana ƙarfafa wancan bawan Allah da ya ce Marwan abin nan da kai ba daidai ba ne. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da kai kai daidai, domin Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadi. Wannan al-Imam an-Nawawi ne ya kawo. Bayan magana amma hala faqad qadama alaihi, sai ya kawo cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne faɗa wannan maganar. Sai ce wala yusamma munkaran law i'taqadahu Wa man hadara aw sabaqa bihi amila aw madat bihi sunnatan. Wa fi hadha dalilun ala annahu lam ya'mal bihi khalifata qabla Marwan. Sai yin wannan abun, fadar wannan yana cewar ba wanda ya taba yi kafin Marwan, inji al-Imam an-Nawawi, saboda wancan sabanin da ya kana baya. Sannan sai kawo cewar aiwa sai kama ga cewar kaifa ta'akhkhara Abu Sa'id radiyallahu anhu an inkari hadha al-munkar hatta sabaqahu ilayhi hadha ar-rajul. Sai ce mutane za su tambaya cewa ta yaya Abu Sa'id ya yi jinkirin yin inkari har wannan mutumin da yake nesa ya kwalla murya, tunda akwai ruwa da ta ce ma sai da fa'ala sautahu, sai da daga murya sai ce haba Marwan, ya za ka yi haka? Wannan abin da kai ba haka ake yi ba, sallah ake sannan ai khutba. Ya daga murya.
Aka ji shi alan.
Akwai ruwa da ta faɗa haka. Sai yake cewa to ya aka Abu Sa'idin ya jinkirin yi wa Marwan inkari har wancan mutumin ya riga? Sai yake cewa Imam Nawawi sai yake cewa wa jawabuhu annahu yahtamilu anna Aba Sa'idin lam yakun hadiran awwalu ma shara'a Marwan. Lokacin da Marwan din ya taho zai yi kashanta, Abu Sa'idin baya kusa da wajen, bai karaso wajen ba. Fi asbabi taqdimil khutba, sai ce fa ankara alaihi rajul summa dakhala Abu Sa'idin. Sai bayan wancan mutum ya yi inkari, sai Abu Sa'idin ya zo wajen. Sai ya ce wa huma fil kalami, sai ce wa yatamil anna Aba Sa'idin kana hadiran, kuma zancen zai iya ɗauka ce Abu Sa'idin yana wajen min al-awwal, tun farko, walakinahu khafa ala nafsi anna aw ghairi wusul fitnatin bi sababi inkarihi fasaqata anhu al-inkar. Sai ce walam yakhuf zalika rajul shay'an. Abu Sa'idin zai tsoron yin tashin wata fitina idan ya masa inkari a lokacin, amma shi wancan mutumin bai yi inkari, bai ji tsoron tashin wata fitina ba, sai kai tsaye wannan inkarin. Kuma Abu Sa'idin ya karfafe shi, shi ya ji tsoron idan ya faɗa wani abu zai iya faruwa saboda manzilarsa, amma shi wancan mutumin kai tsaye ce kai Marwan, wannan abin da kai ba haka ake yi ba, sallah ake sannan ayi khutba. Abu Sa'idin kuma tunda wancan ya riga ya ɗauke masa nauyi, sai ya ce to wannan abin da kai yayi daidai, don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadi.
Duk da dai Sheikh Habib yana da ɗan kaikai akan ihtimalatin da ka ambato na ga wata gari.
Malam daina sa baki.
Sai Imam Nawawi yake ta summa annahu jaa fil hadith al-akhar alladhi ittafaqa al-Bukhari wa Muslim radiyallahu anhuma ala ikhrajihi fi bab salati al-Eid anna Aba Sa'id huwa alladhi jazaba bi yadi Marwan. Sai Imam Nawawi yake cewa hadisi ya zo wanda yake muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim fitar da shi a cikin babu salati al-Eid. Sai ce anna Aba Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri dai, huwa allazi jazaba bi yadi Marwan hina ra'ahu yas'al al-minbar, shine ya jawo Marwan lokacin da ya ga yana ƙoƙarin hawa minbari ya fara khutba kafin a tada sallah. Abu Sa'idin shi ya ƙoƙarin jawo Marwan da ya ga yana ƙoƙarin hawa minbari. Abu Sa'idin wannan kaga ba ma inkari ne na baki ba, inkari ne na hannu. Kai ƙoƙari ka jawo shi da ga yana ƙoƙarin hawa minbari. Shi ya gan shi ya to kaman zai zo ya tada sallah, sai ya ga ya hawa minbari, sai ya jawo shi. Imam An-Nawawi ya ce wannan ruwaya muttafaqun alaihi ce. Kenan riwaya idan muka ɗauki guda biyu, waccan wani bawan Allah ne daga nesa ya daga murya ya ce Marwan, wannan abin da kai ba haka ake yi ba. Sai Abu Sa'idin ya ce wancan mutumin ya sauke nauyin da yake kansa, domin manzon Allah ya ce marar aminkum munkaran. Ruwaya kuma da take cikin Bukhari da Muslim kamar da Nawawi ya faɗa, sai ya ce Marwan yana ƙoƙarin hawa minbari ne, Abu Sa'idin da kansa shi ya jawo shi. To cewar wannan hadisin ba mu karance shi zan malamai ba, ai bayani za a yi mana cewar a'a, wannan hadisin ga ma yanda yake. Marwan asiri a'a, wancan mutumin ba shi a wajen, ruwaya ƙarya ta yi, ba daga murya iya ce kaza ba, har Abu Sa'idin ya jo shi ya ce wancan ya soke nan da yake kansa.
To ƴan uwa musulmi, kun ji bayanan wannan bawan Allah, ya dagula abubuwa, ya cakuɗa zance kan hadisin Abi Sa'id al-Khudri, kuma har aran littafi ya karɓa wurina na Fathul Bari, bai zo da shi ba, na ara masa, amma bai iya karanto maganar da take a tsare wacce za a fahimta cikin sauƙi ba. Kuma yadda yake ta kame kame yana buge-buge. Ga magana Ibn Hajar ya haɗe ta wuri guda, ya yi talhisi mai tsada. Ko ba ku yarda da Ibn Hajar ba ne, yan Saroriya?
Wannan shine Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar da ya zo ya sauwaƙe maka duk wannan wahalar da kake yi. Yace maka waccan ruwaya da take cikin Muslim, faqama ilaihi rajulun ɗin, wacce kai ta jagulawa ɗin nan. Ibn Hajar ya ce maka akwai ta a cikin Sunan Abi Dawud, akwai ta a Musnad na Imam Ahmad, akwai ta a Sunan Ibn Majah. Duka an Abi Sa'idin anna rajulan qama wa ankara ala Marwan, shine ma'anarta. Sai wannan ta Muslim, wacce Muslim yake banta da ita, wacce Bukhari yake banta da ita, wacce babu ita a Muslim. Ina fata muna fahimta. Wacce take cikin Bukhari kuma ta cewa Abu Sa'id al-Khudri shi yayi inkarin. Ka fahimta? Cikin sauƙi nake son sauƙaƙe ma karatun, na san baka fahimta ba. Wannan wacce aka ce Abu Sa'id shi yayi inkarin da kansa, da waccan da aka ce wani mutum ne ya tashi yayi, sai Ibn Hajar ya ce, bari in karanto muku dai maganar sa ku ji yanda maganar take. Ibn Hajar ya fara zance daga nan, yace wato wa hadha zahirun fi annahu ghairu Abi Sa'idin. Da aka ce faqama ilaihi rajulun, wacce ruwayar kenan, to ba Abu Sa'idin din ne yayi inkari a wacce ruwaya ta wa? Wacce ruwaya ta A'mash, amman A'mash an Isma'il ibn Raja an abihi an Abi Sa'id al-Khudri, ta Muslim da Musnad da Abi Dawud da Tirmizi da Ibn Majah. Wannan ruwayar ta waye? Ta Muslim ce da waɗannan mutane. To menene a cikinta? Sai abin nan Ibn Hajar yake cewa, ya ce faqama faqala wa hadha zahirun fi annahu ghairu Abi Sa'idin. Wannan ruwaya ta nuna cewa wannan mutumin ba shine Abu Sa'idin ba. Abu Sa'idin daban, wannan mutumin daban. Na ce a rufe ƙofa kada wanda ya sake shigowa ko ya fita. Yace wa kadha fi riwayati Raja an Abi Sa'idin allati taqaddamat fi awwal babi. Ibn Hajar ya kawo ta a nan farkon babun yana sharhi. Yace Abi Sa'id al-Khudri ya ce wani mutum ne ya tashi yayin inkari ga Marwan, ba wai shi ba. Yace fa yuhtamalu an yakuna huwa Aba Mas'ud alladhi waqa'a fi riwayati Abdurrazzaq annahu kana ma'ahuma. Zai iya yiwa Abu Mas'ud ne al-Ansari shine ya zo a wata ruwayar yana tsakanin Marwan da kuma Abi Sa'id al-Khudri. Sai ya ce wa yuhtamalu an takuna al-qissatu ta'addadat. Sai Ibn Hajar ya ce zai iya yiwa kissan nan sau biyu ta faru. Akwai waccan ta wancan mutumin faqama ilayhi rajulun, akwai wannan kuma ta Abu Sa'id al-Khudri ta cikin Bukhari. Yace wa yadullu ala dhalika al-mughayara al-waqi'a bayna ruwayatai Iyad wa Raja. Fa fi riwayati Iyad anna al-minbara buniya bil musalla. A wata ruwaya ta Muslim ta cewa faqama ilayhi rajulun, mimbarin an gina shi ne a can wurin da ake idin. Yace wa fi riwayati Raja anna Marwan akhraja al-minbara ma'ahu. A ruwayar Raja kuma wato Marwan ne ya zo da mimbarin ya taho da shi har ya ajiye wurin, ba wai yana gina a wajen ba. Yace fa la'alla Marwan lamma ankara alaihi ikhraj al-minbar taraka ikhrajahu ba'du wa amara bi bina'ihi min labinin wa tinin bil musalla. Dan haka abin ya faru sau biyu. Can waccan shekarar Marwan abin nan Abu Sa'id al-Khudri ya masa inkari, a wata shekarar kuma wani mutum ya tashi ya masa inkari. Sai ya ce me? Yace wala bu'da fi an yunkara alaihi taqdimul khutba ala sala marratan ba'da ukhra. Ba wani abu ne mai nisa ba a ce duk shekara in ya zo idi, in ya tashi zai gabatar da sallah, ai masa inkari. To duk ga abin da muke nema nan. Sai Ibn Hajar ya ce wa yadullu ala taghayuri aidan anna inkara Abi Sa'idin waqa'a bainahu wa bainahu. Yace abu da zai nuna maka bambancin kisoshin guda biyu, inkarin da Abi Sa'idin yayi wa Marwan a keɓance yayi masa a sirrance, waqa'a bainahu wa bainahu, wa inkara al-akhar waqa'a ala ru'usin nas. Shi kuma na wancan mutumin wanda ba a faɗi waye ba, ake canken waye, majhuli mubhami, shi kuma ala ru'usin nasi yayi shi ne a gaban mutane. To dan haka 'yan Saroriya suka tashi suna cewa Abu Sa'idin al-Khudri yayi inkari ga Marwan. Ibn Hajar ya ce ƙarya ne. Ibn Hajar ya ce ƙarya ne. A ai ba za ka shiga zance na ba, da kai nake munazara ba. Ai ba da kai nake munazara ba.
Ai cewa ita Suriya mun Suriya da suke ma san Suriya ko.
A yi haƙuri mala, ai munazara muke. A hasko ne, hasko ne.
Sai dai ka ce Abdulrazak.
To kun ga ladabin 'yan Saroriya ko?
Sai dai ka ce Abdulrazak ya ce.
Kai ina sharuɗan da ka rubuta baka gaya masa ba?
Ƙarya ne, ina Ibn Hajar ya ce ƙarya ne? Kai wa Ibn Hajar ƙarya.
Kaga baka gaya masa sharuɗan da ka rubuta ba?
Ba shi wa Ibn Ƙarya ne misali.
To ga ɗan Saroriya fa aljaninsa sun tashi.
Malam bari ba da ni za a yi masa.
Wani.
Shine ladabin.
Ni da ni za a yi wannan magana kan Allah. Da ni za a yi magana. Malam, rabu da ni, da ni za a yi wannan magana. A malam, karɓi da shi.
A, ba
Ya cakuɗa magana wanda ba.
Kawo, kawo malam, kawo. Asko, rabu da wannan.
Shi ne ba shi da hujja.
Rabu da wannan. Waye Uba Musa? Asko mana. Malam, hasko mana. Rike mun lokaci na. Ku riƙe mun lokaci na. Hasko, hasko haka. Ƴan uwa musulmi, wannan shine Uba Musa da muka shirya za mu yi munazara da shi. Tun da farko na gaya masa, na tausaya masa. To gashi abokin tafiyarsa ma ya tabbatar ba zai iya ba. Ya ce a bashi, ya ce a bashi, ya ce a bashi zai yi munazaran nan. Ya ce a bashi ya yi munazaran nan, abokin tafiyarsa.
To ni ma ina cikin 'yan sururiya da kake kira 'yan sururiya.
A me kai ka shiga lokaci na? Me kai ka shiga lokaci na?
Kana nuna maka zaka yi wa Ibn Hajar ƙarya ba. Malam da masu ba mu ja mana a harka ta ilimi. Shi zai wa Ibn Hajar ƙarya, saboda haka ba za mu bari ya yi Ibn Hajar.
Ibn Hajar ya ce, Ibn Hajar ya ƙaryata 'yan saroriya, ya ce Abu Sa'id al-Khudri ba shine ya inkarin ba. Yanzu da kai ake munazara?
Yanzu duk bayanin nan.
Yanzu da kai ake munazara, kai ne Uba Musa? Kai ne Uba Musa? Kai dan saroriya ne?
Malam Musa, Sheikh Musa.
Abuwan da Allah.
Malam da masu yanzu duk maganar da ya faɗa ta kai ya ce an
A'a, ba da kai ake munazara ba. Mu ma ni ma na mutane, ni ma fa ina da mutane za su iya shiga su yi hayaniya. Me yasa kake hayaniya?
Wannan ni abin da nake so guda ɗaya.
Ƴan uwa, hasko ne, rabu da wannan, rabu da wannan, kaga. A ƴan uwa musulmi, ƴan uwa musulmi, kuna ganin abin da ya faru, tsaya, tsaya, tsaya. Shikenan. A'a, shikenan malam.
A ‘yan uwa musulmi, abin da yake faruwa shine wannan tattaunawa ce. Duk yadda za ka iya tattaunawa, mun yi sharaɗi. Kun zo da sharaɗa ku biyu. Ni nan na tashi a gaban ku na ce kowa sharaɗinsa an rusa shi. A gina sabon sharaɗi. Malam Musa, a'a, ba kai za ka yi wannan ba. In wani zai yi, ba kai ba ne. In kai to shikenan, zance ya kare.
Ba zan bari ya yi wa Ibn Hajar
Kai da ya ce Sheikh Rabi ya ce hatta kafiri za a yi mai sam'u da da'a. Ya buɗe gurin jama'a suna kallon shi ɗazu kafin a tafi sallah. Bai buɗe ba, bai buɗe ba. Baka yi dan me baka ihu ba? To dan me baka ihu ba? Oh, ba addini ne a gaban ka ba. Ku tsaya jama'a, jama'a ku shiru. Malam shiru, malam shiru, malam shiru, malam shiru, kai malam shiru, kai shiru, kai shiru, kai shiru. Malam Baffa, malam Baffa, dan Allah kai shiru, dan Allah, tun da gaba kuma magana kai shiru. Malam Abba, ah, dan wa ku ya haƙuri. Malam, malam, abin da nake so ba zan baka minti ɗaya. Akwai wani abu da muka gina kan ka zo muka rushe ka'idar kowa. Ai bai sani ba, bai sani ba, kai shiru. Bai sani ba, bai sani ba. Kana kama shi da abin da bai sani ba, yanzu bai shigo. Ah, yan uwa musulmi, mu kowa ya zo da sharaɗinsa. Malam Badamasi, a nan na tashi na ce kowa ya haƙurin nasa, haka ne muka gina sabo. Sabon da muka gina ya ce da Malam Baffa da Malam Abdulrazak kaɗai za su yi magana. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Dan Allah, dan Allah, idan Malam Baffa ine Malam Musa ya kawo mai magana bai buɗo mai ba, ya kamata ni in shiga? Ya kamata? To dan me Malam Musa kamar shi zai tashi tsallan baɗa ke kadariya? Malam Anas, baka na akai, baka na akai. Ka yi haƙuri ka ɗan ji me ya faru wataƙila. Saboda kaga kana tsaye, bai kamata ka shiga ba, ka yi haƙuri. Shi ya kama shi a junansu. A'a, malaman, ku ci gaba da duba lokaci, ba za mu a fasa zaman nan ba. Ba za a fasa.
Shikenan, barin karasa. Shikenan, barin karasa lokaci na. Barin karasa lokaci na. An tsayar tintini, yanzu zan ci gaba, yanzu zan ci gaba. Barin karasa.
A yi haƙuri a daina sa baki, amma da Allah mana hadisi wala bi akwai talab da nake nema guda ɗaya, tun da har wataƙila shi Malam Musa ko su ɗan uwa wataƙila suna da wasu ɗan abubuwan da suke ce wani abu.
In yana son munazara shi ma ya fito a yi da shi. Idan za a yi munazara da kai ka zo, ka ce mutumin ka ba zai iya ba.
Maganar muna da sharɗi ba mu gamsu da haka ba. Amma mu gina abu sai mun yi gaba. Shi ke nan ba za
A'a, yanzu za a sa lokaci na Anas. Anas, zan ci gaba.
Munazara ma Malam Abdul zai tashi. Ka san ba zai iya ba, sai ka gaya mata.
Ni na ce ma ba zai iya ba, ina na ce ba zai iya ba?
Malam, kai ka ce
Na ce ba shi da ke ba zai iya ba. Dan na ce ba shi ne na lazumta ba zai iya ba. Malam, abin da ke faruwa, Allah ya sa ga ya bi kalamansa a hankali.
Haka yake.
Muna jin abubuwan ne, amma da abu tun da aka fara maganar nan bai gaya mana wata bakar magana ba. Bai ce na rutsa ka ba, na ka kasa kaza, ka kasa kaza, yana faɗa abubuwa.
Malam, hasko mun din karasa lokaci na.
Yana yi wa ƙoƙari ba. A ƙarar da shi ma sai ya
Ka san malam Yana tsanantawa a
Hasko mun karasa. Malam, hasko mun karasa. Hasko mun karasa. Eh.
Shi ya ce ba za a ce dan Sururiya ba, sai dai a ce Abdurrazzaq.
Shi kuma mai dace da aka
Malam, ku bannin ƙarasa, ku bannin ƙarasa karatu na. Malam, a bar mun ƙarasa.
Ya daina nuna mu yana cewa yana nuna mu.
Malam, a bar lokaci na ƙarasa. Ba lokaci na ba ne dama. A bar lokaci na, a dakatar mun lokaci. Sai sun tsaya, malam, zaka kunna lokaci.
Da Allah a yadda kowa ya haƙuri a tafi akan wannan tsarin da aka ɗauko, amma da Allah a ba da dama wanda yake da wani abu.
Shi ake kai.
Kowace munazara ta duniya ana haka.
Sai mu zo a ƙarshe sai a kawo wannan zancen, mu je yanzu bari mu gama ko? Amma ba ka shigo mun lokaci na ba.
Yanzu kana son sabon sharadi yanzu a sa shi.
Nema nake Ana yi.
A tsakiyar munazara a sa sabon sharadi. Ni gaskiya ba na ganin haka.
Ana yi maslaha.
Malam Anas.
Malam, mu tsaya mu ƙarasa yanzu. Yanzu a bar mun lokaci na ƙarasa magana.
Ni ma ina da tattaunawa da shi, amma ban shiga maganar ba. Amma saboda
Malam, za a bar mun ƙarasa?
Wannan abin nan shi an gidan.
Malam, lokaci na yana tsaye ai.
Ai na bari a ci gaba, amma da Allah a duba.
In suka yi shiru ni zan ci gaba, zan ƙarasa. In aka yi shiru zan ci gaba.
To me yasa za su yi?
Ya isa, Allah, za a ci gaba.
Ci gaba.
To.
Malam, sauran minti
An yarda abin da malami ba ne.
A ƴan uwa musulmi.
Shi ma so yake sai an tashi.
Sai yake dole sai an tashi. Dole sai ya yi rigima a tashi.
Bari ka ji abin da nake magana akai, kowa ya ji magana da nake magana.
Malam, ku bannin ƙarasa.
Idan zai magana.
Ku bannin ƙarasa.
Ga magana ta. Ga magana ta.
Ku bannin yi magana.
Magana ta ita ce guda ɗaya. Yanzu da yazo, ai nuna ne yake muka ido da shi. Sai yake nuna mai yake cewa wa'annan ɗan sururiyar ga abin da ya faɗa kaza. Sai ya nuna in Malam Abdulrazak, sai ya ce wannan ɗan sururiyar ya ce kaza, wanda ni kuma na san daga muktadal kalam da maganar da ya karanto shi yawa Ibn Hajar ƙarya.
Malam, Malam, ba da kai ake munazara ba.
yake ƙoƙarin ya jingina haka maganar Ibn Hajar. Ba za a nuna na
In mutumin ka ba zai iya ba, ka ce ba zai iya ba.
Wallahi da
Gaskiya ne.
Ba da kai ake munazara ba.
Amma sai da ya haka yake wa'annan ɗan sururiyar.
Yau shi ya faɗa a gaban shi bai
Yawa.
Malam, ku bannin ƙarasa. Malam, ku bannin ƙarasa.
Wallahi ba amma a gaba na ba za a yi wa Ibn Hajar ƙarya ba, ba haka maganar ina so a ci gaba da zama.
Ya faɗa a
To zauna. A'a, ya zauna kawai, ya zauna. Ya zauna in ya yarda a ci gaba.
Har ya nuna mai Malam Abdulrazak zai iya haƙuri a wa Ibn Hajar ƙarya sai daga Ba zan iya haƙuri a wa Ibn Hajar Magana ma ba ta da alaƙa yanzu yana cewa
Ka zauna. Ka zauna. Ka zauna, ka zauna in ka isa. Tsaya, tsaya, tsaya malam. Tsaya. Malam, ku bari in ƙarasa.
Ya gama za mu yi muƙabala a kansa. Ya gama za mu yi muƙabala a kansa. Ya gama. Ku gama da shi za mu yi.
Malam, za ku bar lokaci na yanzu in yi ko ba za ku ban ba?
Magana tana nan amma
Za ku bar lokaci na in yi?
Ya isa da Allah.
Malam, To.
Malam, sauran minti sana'a ya ci Sauran minti sana'a.
Zan ci gaba? Minti 5 malam, tunda an yi musu surutu ciki, minti 5 za a ban.
Ai da ka katse a cikin mintunan naka.
Minti 5 za a ban, sai a ƙara minti. Yawwa. A, ƴan uwa, zan ci gaba. Zan ci gaba. Zan ci gaba. Za a ƙara mu minti 1.
To minti 5 zai zama nawa kenan?
Yanzu an kunna ko ba a kunna? To kuma ya kuma za a kunna mun ban fara ba.
Yanzu an kunna, ci gaba.
A ƴan uwa musulmi, a gabanku wannan bawan Allah ya ce akwai magana cikin usulis sunna wacce Shakrabe ya yi ƙarya ga magabata, ya yi ƙari. Ga usulus sunna, ba mu namu ya buɗo mana. Ba mu namu, ya ce Shakrabe ya yi ƙarya, ya yi wa magabata ƙari. Yauwa, gashi nan, ga sharhu usulis sunna, ga sharhu usulis sunna na Shakrabe. Malam Uba Musa, ka buɗo mana inda Shakrabe ya yi wa magabata ƙarya, ya yi musu ƙari akan tafarkinsu. Bismillah malam, ga littafi. Kana da shi? Shikenan, alhamdulillah kana da shi. Ba kana da shi? To buɗo mun.
Sai magana ta zo magana.
To sai magana sa ta ba matsala. Yanzu idan magana ta zo zai buɗo mana maganar Shakrabe a nan. Sannan wai sai ya ce wai wannan takarda ta Nura Musa da muka karanto masa abubuwan da aka jingina wa 'yan madakhila, muka ce ya fito mana su daga littattafan Shakrabe wanda shine dan madakhila, sai ya ce wai mu ne za mu ce wai a'a, wai ba tamu bace. Wai waɗannan maganganun da aka jingina mana, mu ne za mu zo mu ce a'a, ai ba namu ba ne, ƙarya ne. Wai shi da ya jingina mana shi ba shi za a bi bashi ya kawo su daga littattafan Shakrabe ba, wai mu ne za mu zo mu ƙaryata. Ni dai ban taɓa jin zalunci ba a rayuwata irin wannan.
A ka jingina mun magana kuma ka ce ni zan zo in kare, ba kai zaka zo ka tabbatar da abin da ka faɗa ba. To ni ban ga irin, ban taɓa ganin irin wannan mulki ba haka, sai dai ko zamanin Ingila kafin su abin nan a samu abin nan mulki, a samu yanci lokacin mulkin mallaka. Amma ba haka ba, ya za a yi ka rubuta magana, na ce ka zo ka fitar da ita daga littattafai na? Abubuwa takwas na gaya maka nan. Nura Musa ya ce hada mu biha kasiran minal masail, 'yan madakhila sun kirkiro wasu abubuwa, sun rushe wasu matsaloli na addini, allati a'taha shar'a ahammiyatan baligha. Nace ka ban misalai guda uku. Ka ji fa abin da na nema wajenka. Hada mu biha al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, 'yan madakhila sun rushe al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, a fito mana shi daga littafin Shakrabi. Kace na biyu, 'yan madakhila wa hadamu qadiyatal wala wal bara, 'yan madakhila sun rushe alwala wal bara, muna son sa ma'anarsa ko lafazinsa daga littattafan Shakrabi. In baka da su, mu ara maka. Abinda fa muka ce ma kenan, fa walu adh-dhalimin wat-tawagit alladhina awjaba Allahu bughdahum wal bara'ata minhum wa a'radu 'anil nusus allati tu'azziru min ar-rukuni ila adh-dhalama. Muka ce a fitar mana da wannan lafazin sa ko ma'anarsa daga littattafan Shakrabi idan zai yiwu. Idan ba za ka iya ba, to dama abin da ya zaunar da mu shine kare takardar nan. Idan ka kasa kare ta, shikenan, sai mu ce alhamdulillah, sai mu tashi mu tafi, sai a rufe zaman. Amma za ka iya kare takardar nan, ka kare abin da yake cikin takarda. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, ga maganar Ibn Hajar cikin Fathul Bari. Mun gaya maka cewa Ibn Hajar ya ce ƙarya 'yan Sururiya suke yi idan suka ce Abi Sa'id al-Khudri, hadisi mai lamba ta 968 cikin Sahih al-Bukhari, yi takharijin sa cikin Google. Wato Ibn Hajar ya ce ƙarya ne duk wanda ya ce wato Abi Sa'id da 950, bari nuna ma lambar hadisin, 956. Ga shi ma 956, zai gan shi a Google, ai Sheikh al-Google. Abin da nake cewa anan shine, Ibn Hajar ya ce duk wanda ya ce Abi Sa'idin al-Khudri yayi inkari alanan ga Marwan, Ibn Hajar ya ce ƙarya ne, haka bata faru ba. Yace inkaru Abi Sa'idin al-Khudri kana bainahu wa bainahu. To shine wancan ɗan Sururiya da ya tashi ya zabura, ba da shi ake munazara ba, ya hargitsa mana, ya kawo mana rikici, saboda ya ga an tono abin da ba za su iya ba da kariya ba. Shi yasa ni da nayi ta maimaitawa cewa ku je wajen malamanku, ku tabbata sun jinjina ku, sun yadda cewa za ku iya munazaran nan. Mu mun san fa yanda muke in muka haɗu da mukhalif mara gaskiya. Mu mun san in muka haɗa, muka sa wando ɗaya, ba ma iya sa wando ɗaya da makaryaci. Ina fata muna fahimta. To shi yasa muka yi ƙoƙarin rufa musu asiri, muka ce ga abin da za su. Yanzu abin da malam zai yi, ya fito mana da maganganun nan. In ya iya fito da su, to. In ba zai iya fito da su ba, zama ya ƙare. In dai ba za ka iya fito da su ba, zama ya ƙare.
To shi ya ce lokaci yayi.
Na bar masa mamaci. Yanzu kawai ya ba mu amsa kan abubuwan.
A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ala. To tunda aka fara dai, shi matsalar da take faruwa shi a sha'ani na munazara, ya kamata a rinka mutunta juna, ana duba kimar juna. Duk mutumin da ya zo yin munazara, ya kamata a ce ya sa ikhlasi a cikin ransa, cewar Allah yake wa, ba wai ka rinka nuna masu sauraro ko masu kallo wata galaba ce da kai, ƙoƙarin kai galaba akan wane, kana cewa ya gaza ko ya kaza. A'a, mai sauraro yana da hankali, zai ji ya kalla ya gane me ake yi. Hadisi ne guda ɗaya na Abi Sa'id al-Khudri da aka kawo, aka ce wani bawan Allah Marwan ya zo zai yi khutba kafin ya sallar Idi. Wani bawan Allah ya miƙe tsaye, ƙwallon murya, ya ce ya kai Marwan, ba haka ake ba, ya za ka yi khutba kafin sallah? Abu Sa'id al-Khudri ya waffaka wancan bawan Allah, ya ce ya sauke nauyin da yake kansa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce marar aminkum munkaran. Hadisin nan baka ce ƙarya bane, baka ce ba haka yake ba, baka ce fasarar da aka yi mata ba daidai bane. Sannan maganar da kake cewar ga ruwayar da ta ce shi Abi Sa'id al-Khudri da kansa ma shi ya jawo Marwan da ya gina ƙoƙarin hawa minbari, baka ce ruwayar nan babu ita ba, baka ce wannan inkari ba alani bane. Ka tafi kana ta cewa wai ko an gaza ko kaza, kana ta wai wani malaman ba su jinjina. Duk wannan ƙoƙari ne naka nuna mai sauraro kai kana wata galaba. Wannan ba wayan tattauna bane. Ka tsaya ka tattauna tsakaninka da Allah kawai, Allah kake wa. Al-Imam an-Nawawi ƙarƙashin wancan hadisin da na kawo ya faɗa, ya ce wa amma qawluhu faqad qada ma alayhi, sai ya ce fa fihi tasrihun bil inkari aidan min Abi Sa'id al-Khudri. A ƙarƙashin wancan hadisin, a cikin sharhin Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya faɗa, ya ce Wannan magana da Abi Sa'id al-Khudri ya faɗa, faqad qada ma alai, kan wancan bawan Allah da ya ce wannan abin da kai kai daidai, ka sauke nauyin da yake kanka, sai ce wannan ya nuna cewar fafihi tasrihun bil inkari aidan min Abi Sa'id al-Khudri. Wannan ya nuna cewa Abi Sa'id al-Khudri ya bayyana inkarinsa ga Marwan. Karkashin wancan hadisin ya kamata Malam Bafa ka buɗe sharhin Nawawi ka ce wannan magana da na faɗa babu ita ko ƙarya ce. Duk abin da nake faɗe baka taɓa buɗe ka ce a wannan abin da ka faɗa ba haka ba ne ko ƙarya ne. Sai surutu kake kana cewa kaza kaza, an yi kaza, an yi kaza, malaman ku su jinjina ku kaza da kaza. Duk wannan ba taso ba. Cewa zaka a'a, wannan abin da ka faɗa da Nawawi ya ce kaza ƙarya ne, gashi na buɗe babu. Shine magana mai hankali sai iji ya duba. Amma kai ta faman surutu kana walan keluwa kawai, alamu na ƙuruciya da fauda, ba daidai ba ne a tattaunawa. Wannan hadisin in ka koma sharhinsa cikin Aunul Ma'bud, cewa yayi fa yumkinu an yakuna al-inkara min Abi Sa'id al-Khudri waqa'a fi awwal al-amri summa ta'aqqabahu al-inkara min ar-rajul al-mazkur. Kenan wannan magana a cikin wannan littafin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, magana ce da take tabbatar da abin da muka faɗa cewar inkari ne alani wancan bawan Allah yayi, kuma Abi Sa'id al-Khudri ya karfafe shi akai, ya ce yayi daidai, domin Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi. Wannan fa magana ce akan hadisi guda ina Abi Sa'id al-Khudri da na kawo. Hadisai na kawo akalla guda shida ko bakwai. Malam Bafa bai tattauna komai akan rago ba, wannan kadai ya riƙa yake ta wannan walan keluwa. Kuma duk abin da nake faɗe cewar wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, bai buɗe ya ce a'a, abin da ka faɗa ƙarya ba ne. Sannan abin da ya faɗa ya ce wa Ibn Hajar ya ce ƙarya ne, Abi Sa'id al-Khudri bai inkari ba, ya buɗe mana ya nuna mana cewar ga inda Ibn Hajar ya ce ƙarya muka yi, Abi Sa'id al-Khudri bai inkari ba. A buɗe a nuna min wajen in gani, in karanta, in ce eh, nan Ibn Hajar ya ce ƙarya muke yi. Sannan maganar da ya faɗa cewar wai zalunci, bai taɓa ganin zalunci irin wannan ba, wai cewar wai mun su muke nema su kawo. Ha, ai ce maka ne yau idan aka ce mai takardar nan cewa Sheikh Rabi cikin littafi kaza ya ce kaza, shafi na kaza, sai ka ce a'a, buɗo mana wajen, in baka buɗo ba ƙarya ne. Cewa manhajin ga abin da ya ƙunsa, mu kuma muka ce eh, tabbas manhajin haka ya ƙunsa, domin ga dalili kaza, ga dalili kaza. Sai ka ce a waɗannan dalilan da ka faɗa ba a yi su ba. Mun faɗa cewar abin da ya faru a Saudiya na taimakon Amerika, fatawar cewar Amerika ta shigo ta taimaka a Saudiya wajen yaƙar Saddam, madakhila sun halatta wannan abin, sun goyi bayansa. Sannan kuma shugaban da Amerika suka yi suka rusa Saddam, da suka rusa Saddam, shugaban da suka ɗora musu suka ce wannan walil amri ne, dole a yi masa biyayya, dole a yi masa biyayya, bayan azzalimi ne. Ce wato kuna goyon bayan azzalimai, hakan ne, domin gashi ta tabbata a Iraki. In kuma ba haka ba ne, sai ku ce a'a, wannan ba walil amr ba ne. Maganar da yake faɗa cewa Sheikh Rabi ya faɗa a cikin littafin da yake kawowa, da yake cewa in buɗe maganar cewar idan shugaba ya hau mulki da ƙarfin tsiya, ya juyin mulki, dole ne a masa biyayya. To shi ma kuma wanda ya zo yi masa juyin mulki dole a masa biyayya, shi ma wanda ya zo yi masa juyin mulki dole a masa biyayya. Duk idan za a juyin mulki so nawa, to duk wanda ya juyin mulkin nan sai mai biyayya. Kenan ya halatta wanda iya shugaba fito na fito fa khawarij ne a wajen su, a manhajin su. Duk wanda iya shugaba khuruji har ya masa juyin mulki ba khawarije ne. To ya halatta ba khawarije ya zama walil amr kuma a masa biyayya? Ba khawarije ya zama walil amri kuma a masa biyayya? Sannan magana da yake faɗa cewar Sheikh Rabi ya ce siyasa demokuraɗiyya kafirci ce. To me hukuncin shugaban da ya hau mulki ta siyasa demokuraɗiyya? Shi ma walil amri ne? Mu mun faɗa cewa walil amri ana magana waye walil amri? Wani haƙƙi ne a kansa? An tuhume su suna goyon bayan azzalumai, bai ce ba haka ba ne, domin duk hadisin da yake an karar da shugaba akan haɗarin zalunci da munin zalunci da nauyin zalunci, ba sa faɗakar da shi, ba sa gaya mutane. Kawai su suna magana a ko da za a daki bayanka ko za a yi ma kaza, dole ka biyayya. Ba ruwansu da wancan na cewar ka ai zalunci, ka ai kaza, ka ai kaza, duk ba ruwansu da su. Duk ba abin da ya musu zafi da wannan. Kawai su magana su a shugaba dole a yi masa biyayya. To yanzu ni bara ci gaba da kawo nusus, bara ci gaba da kawo maganganu akan yin inkari da magabata suka yi, tunda hadisi ɗaya ya ɗauka yake ta kokowa da shi cikin hadisan da na kawo.
Ba a aibanta shugabanni, ba a zagin shugabanni, su kullum nasiha ake musu. To, Ibrahimun Nakha'i, ɗaya daga cikin magabata, duk sanda aka ambaci Hajjaj cewa yake yi ala la'anatullahi ala zalimin. Wannan magana tana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba. Haka na akwai Asim ya faɗa ya ce ma ra'aitu Aba Wa'il sabba dabbatan qattu, ban taɓa ganin Abi Wa'il ya zagi ko da dabba ba, sai ce illa Hajjaj, sai Hajjaj. Ba ma wai a shugaba inkari ba, a zage shi ma al'ance shi, magabata sun yi. Wannan magana tana cikin Musannaf na Ibn Shayba da Tarikh na Ibn Asakir. Yawwa. Yayi? Ba matsala.
Yi ƙoƙari ka buɗo kan a dawo kanka. Abin da kake nema. To, alhamdulillah, ƴan uwa musulmi, a gashi ina wannan usulus sunna. Yawwa. Ƴan uwa musulmi, gashi wannan shine sharhu usulis sunna li Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Wannan nuska ta ce ta nan Markaz Ibn Taymiyyah. Wannan bawan Allah shi ma yana da nuskarsa, sharhu usulis sunna li Sheikh Rabi'. Wannan shine lokaci na uku da muka ce ya fitar da maganar da ya faɗa, ya ce tana cikin littafin nan. Ya ce Sheikh Rabi' ya yi wa magabata ƙarya, ya yi musu ƙari. Ga littafin a hannunmu, shi ma gashi har nuska biyu ce muke da ita. Amma bawan Allah na har yanzu bai fito ya nuna mana inda magana take ba, bare a karanta a fassara a ga inda Sheikh Rabi ya yi ƙarya ga magabata. Mun nemi wannan a wajensa, kaga har yanzu bai mana shi ba. Har yanzu bai mana wannan ba. To sai gashi yana faɗin wasu abubuwa waɗanda za su ba da mamaki. Ya fito mana da manhajin Sururiyya ƙarara, Allah ya saka masa da alkhairi ta wannan fuska ɗin, ta fuskar cewa ya nuna mana ga tafarkin su, al'umma su gani, kowa ya sani. Suna halatta fito na fito da shugabanni, yanzu ma ya ce ma akwai dalilai ma na zagin shugaba. Za ka iya ma zagin shugaba ko ka la'ance shi ma ka tsine masa albarka. Duk wannan su a manhajinsu na Sururiyya ya halatta. Shi yasa lokacin da muka zo muka gaya wa al'umma muka ce ai hankali da manhajin Sururiyya, shi yake haifar da Boko Haram. Mutane wasu ba su yadda ba. To amma gashi wannan bawan Allah yanzu yana gazgata mana lamarin. Su a tafarkin su za a iya tsine wa shugaba, za a iya zagin sa, za a iya fito na fito da shi. Me ya rage? Saura makami. Saura makami. To makamin ma sun faɗa, sun ce wanda ya ɗau makamin ma ba bakawarije ba ne. Shi ma ahlus sunna ne, ko ya ɗau makami sunan su al-bugha, ba al-khawarij ba ne. Duk za mu zo kan wannan. Amma yanzu bari in shafe maka waɗannan abubuwa da ka sa a nan. Ka ce demokaratiyya kafirci ne, to tunda kafirci ce, ya za a yi mu shugaban da ya zama shugaba ta demokaradiyya kuma a ce a yi masa biyayya? Amma kafin wannan ma ya ce su almadakhila sun ce idan 'yan tawaye suka zo suka yi wa shugaba tawaye, suka karɓi mulki, ya ce 'yan madakhila su suka ce a riƙe su a matsayin shugabanni, a yi musu biyayya. 'Yan tawayen suka zo suka ƙwace mulki, khawarijawa suka ƙwace mulki daga hannun shugaba ya koma hannunsu, suna gudanar da al'umma, suka riƙe komai. Ahlus sunna mu kenan wanda yake ce mana 'yan madakhila, Mun ce a musu biyayya, amma ya ce maganar 'yan madakhila ce. To ga maganar daga lafazin Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad shi ma dan madakhila ne, dan ya ce 'yan tawaye idan suka zo suka sa takobi da makami suka yaƙi shugaba, suka gusar da wannan shugaba, suka ƙwace mulki, suka riƙe shugabanci, su ma ya ce a miƙa wuya a riƙe su a matsayin shugabanni, kada a yi fito na fito da su. Sun zama shugabanni shikenan, inda sun kwaci mulkin ya koma hannunsu. Ina ba da muna fahimta. Sannan za mu ci gaba da karantar da al'umma cewa tawaye bai halatta ba, fito na fito da shugaba bai halatta ba. Wanda ya zo ya yi har ya ƙwace mulkin, sai mu sake cewa tawaye bai halatta ba, kada a sake fito na fito da shi. Wannan haka magabata suka koya mana. Imam Muhammad yake cewa, dan haska su gani. Imam Muhammad yake cewa, ya ce wasam'u wat ta'a, ba madakhila ba, ba shakrabi ba, wasam'u wat ta'a lil a'imma wa amiril mu'minina albarri wal fajir, da mumini da fajiri, da fajiri da mai ta'a, da mai tsoron Allah da mara tsoron Allah, da mai saban Allah da wanda baya saban Allah. Yace wa man waliyal khilafa, da wanda ya zo ya ƙwace shugabanci, wajtama'a nasu alaihi. Kaga ba shakrabi ba ne, Imam Ahmad ne, ba madakhila ba ne. Yace waradu bihi, waradu bihi, mutane suka yadda da shi, wato bayan ya karɓi mulkin da ƙarfi. Yace wa man ghalabahum bisayfi, wanda ya zo ya sa takobi ya ƙwace mulki da ƙarfin tsiya, hatta sara khalifatan wa summiya amiral mu'minina. Inji wa? Inji Imami Ahmad ibn Hanbal, imami ahli sunnati wal jama'a, imami ahli sunna wal jama'a na gaskiyar, ba wancan naku ba. Imami ahli sunna wal jama'a Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce idan 'yan tawaye suka tawaye suka karɓi shugabanci, za a yi musu biyayya, a riƙe su a matsayin shugabanni, bai halatta a sake yin tawaye kansu ba. In ji wa? In ji Imam Ahmad, ba in ji Shakrabi ba. Sannan kuma kai har yanzu baka buɗo mana waccan magana ta Shakrabi ba. To sai kuma ya zo yana maimaita waccan magana ta cewa demokaradiyya ba tsari ne na kafirci ba a wajen ku, ku 'yan madakhila. Kai fa a wajenka ya kamata kai bayani menene hukuncin an yahkuma sha'bu nafsahu bi nafsihi. Hukunci laysa al-hukmu lillah, al-hukmu lish-sha'b. Me hukuncin Allah? Me maganar malamai cikin wannan? Zaka iya kawowa? In ka kawo wannan, to sai mu tafi abu na biyu. Shugaban da ya zo ya zama shugaba ta hanyar demokaradiyya, yana mamaki ya ce sai madakila sun ce demokaradiyya kafirci ne, in kuma shugaba ya biyo ta demokaradiyya ya zama shugaba sai su ce ai masa biyayya. To gashi shi ma nan Imam Ahmad ne ya faɗa, ya ce bi ayyi wajhin kana, bir rida aw bil ghalaba. Su ahlus sunna ba ruwansu da hanyar da shugaba ya bi ya zama shugaba, ba ruwansu da hanyar da shugaba ya bi ya zama shugaba. Da hanyar da shugaba ya bi ya zama shugaba, matuƙar musulmi ne, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, la ma aqamu fikum sala, matuƙar musulmi ne yana sallah, to yana da haƙƙin ai masa biyayya cikin abin da ba saban Allah ba. To kun ji abin da suke cewa madakhila din daga maganganun Imam Ahmad ibn Hanbal, daga maganganun magabata, da maganganun ahlus sunna, a immati ahlus sunna wal jama'a. Imam Ahmad shi ya ce duk wanda ya zo, kuma ba ma Imam Ahmad ba, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su suka nuna haka. Domin hadisin Abdurrahman ibn Auf, hadisin Abdurrahman ibn Auf inda Muslim, manzala sallallahu alaihi wasallama yake ce, sahabbai suka ce afala nunabidhuhum bisayfi? Sahabbai suka tambayi manzo Allah, mu ɗau makami mu fito na fito da su? Manzo Allah ya ce la ma aqamu fikum sala, matuƙar suna sallah, matuƙar muminai ne. A wata ruwaya kuma manzo Allah ya ce illa an tarau kufran bawahan, sai idan kun ga kafirci karara, inda kun fihi min Allah burhan, kuna da hujja a wajen Allah, to shine za ku iya cewa sun kafirta. Abu na ƙarshe a nan a gurguje, yake cewa a ‘yan madakhila sun ba da fatawa a Iraki, sun ce a kawo arna siyaki Saddam Hussein, sannan kuma sai suka kawo wani maƙiyin Allah suka sa a matsayin shugabanci. To za mu ga suwaye suka ba da wannan fatawar don mu gane ‘yan madakhila. Cikin waɗanda suka ba da wannan fatawa akwai Sheikh Abdulaziz Ibn Baz, wanda shine imamu ahli sunnati wal jama'a fi hadha al-asr. Malam, ka rubuta dan ka ba da amsa kan mu ga adadin ‘yan madakhila. Ibn Baz ya ba da fatawa lokacin da aka nemi taimakon sojojin Amerika don yaƙar wani azzalimi da yake zalunci. Malamai suka ba wa shugabanni fatawar cewa za a iya neman taimakon waɗannan sojoji ko da ba musulmi ba ne, Domin a dakushe wannan azzalimi da ake kira Saddam Hussein, wanda yake yakar Kuwait a wancan lokacin. Ibn Baz ya ba da fatawa. A Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yana cikin wanda suka ba da fatawar ai haka. A Sheikh Muhammad Aman al-Jami yana cikin wanda suka ba da fatawar ai haka. A Sheikh Salih al-Fauzan yana cikin waɗanda suka ba da fatawar a nemi taimakon sojojin Amerika a daƙile zaluncin Saddam Hussein. Duk waɗannan 'yan madakhila ne. Kaga akalla sai a ce baka da amana ta ilimi, baka da adalci, ba kuma tsoron Allah cikin zancenka. Dan da an ka zo wannan gabar sai ka ce to ga malaman da suka ba da fatawa ga hukumomin Saudiya suka ce su kawo sojojin Amerika, sai ka lasafto, ba ka ɗiba ka ɗora wanda ka raina ba, Sheikh Rabi. Kuma ga littafin Sheikh Rabi nan an baka. Abu ɗaya har yanzu an kusa awa 2 ana munazarar nan, abu ɗaya ka kasa karantowa. Kana ta tiritiri cikin littafi ɗaya kan abu guda ɗaya, har yanzu baka karanto ka nuna wa al'umma ga inda maganar Sheikh Rabi take ba. Sannan malam, wai ba zaman mu shine wato ka kare wannan takaddar ta Nura Musa ba? Ba abin da muka zo yi ba kenan ka kare mana maganganun Nura Musa. Ga maganganu nan guda takwas an karanto maka, har yanzu ko ɗaya ka ki taɓawa. Hadamu al'amra bil ma'ruf, hadamu alwala wal bara. Ka ciro mana lafazin ko ma'anar daga littattafan Sheikh Rabi, ga su nan za mu baka. Wai akai kake fita daga maudu'in bayan jiya kai ka rubuta kace banda fita daga maudu'i? Ai duk abin da ka kawo ba takaddar Nura Musa ba, ka fita daga maudu'i. Amma duk da haka muna talattufi, ni dan wallahi tausayin ka ma nake ji. Muna talattufi, wallahi ni duk tausayin waɗannan yan Sururiya da suka zo nake. Dan haka muke muku talattufi, muke muku talattufi. Shi yasa nake talattufi, shi yasa nake talattufi, shi yasa nake musu a hankali, shi yasa nake bin su a hankali, ina bin su a hankali. In za su iya, in za su iya. Ka tsayar mun da lokaci na, ka tsayar mun da lokaci na, a tsayar mun da lokaci na.
Miskin shi ne abin tausayi.
To shikenan, wannan munazara ta kare tunda dai wannan zai shigo.
Shi ne abin tausayi.
Shikenan, yan uwa musulmi, munazara ta kare tunda ba haka za a yi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Wallahi ba mu yadda ba.
Jama'a, abin da kake nema kenan. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. To ya daina.